Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 45. Imam ya kuma duban Gwaggo a karo na biyu kafin ya ce, "Gwaggo, zan tafi ofishin 'yan sanda, ko Allah zai sa a dace." Gwaggo ta shiru tana kallon sa, tausayin jikan nata ya cika ta. Hannayensa ta riƙe kafin ta ce, "Kai gaskiya Imamu. Ni ma duk a tunanina ko gidan wasu ƙawayen nata ta tafi, za ta kira mu ta sanar da mu daga baya. Shi yasa ban ce ka tafi ka kai rahoto wa jami'an tsaro ba." Imam ya yi shiru, don haka kurum ya ji zuciyarsa ta fi aminta da Zulaihat wajen Zubaida ta tafi, tunda ta kasa samun peace of mind gaba ɗaya, duk da ta ce za ta faɗi shaidarta. Sauke ajiyar zuciya ya daidai lokacin da wayarsa da ke pant pocket ɗinsa ta soma ringing. A zabure ya miƙe yana ƙoƙarin ciro wayar. Ganin Zulaihat ce ya sa gabansa mugun faɗuwa. Da sauri ya shiga nuna ma Gwaggo wayar yana faɗin, "Gwaggo tana kira na." Gwaggo ma ta miƙe tsaye sanda yake ƙoƙarin amsa kiran. "Hello Zulaihat, ina kika shiga? Ni da Gwaggo mun damu. Me ya faru? Ina kika je?" Murmushi Zulaihat ta sakar masa kafin ta ce, "Relax bro, I'm okay. Lafiya lau nake. Ina 'yar tsohuwar? Hope ma dai baka ruɗa ta ba." Dafe kansa ya gami da zama saman kujera kafin ya ce, "Amma dai kin san kin ɗauki haƙƙin mu ko? Ka yi haƙuri dan ƙanina. Zan dawo kwanan nan. Ina lafiya, and please tell Gwaggo not to worry, kaji? Sai mun sake magana." Bata jira cewarsa ba ta kashe wayar tana watsawa Umar mugun harara. Imam shiru yana duban Gwaggo kafin ya ce, Ta ce tana lafiya, she'll be back soon. Kar mu damu." Daga haka bai jira cewar Gwaggo ba, ya miƙe gaba ɗaya ya fice. Duban ta Umar yayin da ta haɗe rai ta babu alamun fara'a a tattare da ita. Hannu ya miƙa a backseat ya ɗauko ledar ɗazu ya saya masu snacks da drinks a wani restaurant kafin su fice daga garin Jos. Kafin ya miƙa mata ya ce, "Oya, eat before you fell sick." Banza ta masa, sai kallon glass ɗin window take lokaci guda tana share hawayen da suka zubo mata. Har cikin ransa yake jin takaicin abin da take masa, but ba yanda ya iya. He just have to put up with her shit for the meantime. Idan dai yana so ya mallaki Zubaida, he has to win Zulaihat back. A hankali cikin wani salo na murya ya furta, "When did you hate me that much?" Shiru, bata kula sa ba. Hannunsa guda ya saki steering wheel da shi ya ɗaura saman hannunta. Da sauri ta janye hannunta tana watsa masa harara kafin ta ce, "Kar ka kuskura ka sake taɓa ni. Na faɗa maka wannan ba Zulaihat ɗin da ka sani da ba ne." Haɗiyar kalamanta ya ce a ransa, "Duk ki ta yi, tunda weak point naki shine so na da kike yi over." Bai kuma ce mata komai ba, sai mai da hankalinsa da ya ga tuƙin mota. Ba su suke shiga garin Yola ba sai wajejen ƙarfe 2 na dare. Kai tsaye hotel ya nufa zai kama masu masauki kafin safiya. Firfir Zulaihat ta ƙi yarda. Hararsa take yi tana faɗin, "Wallahi ka ji na rantse, idan baka mai da ni Abuja kafin ranar shiga kotun Jalal ba, wallahi zaka sha mamaki ne. Zaka san cewa ban mance bariki a kwanyata ba. Zaka san cewa mace nake." Fuskar da iska ya kafin ya ce a hankali, "Enough of this, Zulaihat." Ta kuma hararsa kafin ta ce, "Ko kuma mi zaka man? Ko ni ma kashe ni zaka yi kamar yadda ka saba?" Bata kai aya ba ya riƙe arms ɗinta sosai cikin daka tsawa ya ce, "Na ce ya ishe ki haka. Naji, I'm taking you back to Abuja and I want to stop you from testifying. The only thing you need to do is to change your testimony. Dole ki bi umarnina, 'cause from this very moment you are mine, ke tawa ce." Fisge jikinta ta ce, "Let go of me. Ni ba taka bace. Get this to your damn head." Daga haka ta sa kai ta buɗe murfin motar za ta fice. Sauran fitowa shi ma ya ƙaraso ya sha gabanta. Lallashinta ya shiga yi yana shan gabanta tana canza hanya. A haka 'yan sanda masu patrol suka ƙaraso yanda suke suna faɗin, "Su waye ku? Me kuke yi a waje a wannan lokaci?" Umar ya saurin riƙo hannunta kafin ya dubi 'yan sandan da cike da confidence ya ce, "Officer, barkanku da aiki. Dan misunderstanding muka samu, she is my wife." Hararsa take kafin ta ce, "Hey, don't be too full of yourself. Ni ba matarka ba ce." Umar ya kuma riƙo hannunta ya ce, "Come on, wife. It doesn't have to reach that point." 'Yan sanda tamkar TV suka zame masa. Ya kalli wannan, ya kalli wancan. Da sauri ya ce, "Kai, kai, just hold it right here. Right there. Ku min bayani ƙwara ɗaya gamsasshiya ko kuma mu wuce station." Umar na shafa baki ya ƙaraso jikin ofisa ya sa hannu a pant pocket ɗinsa ya zaro 'yan 500 biyar kusan guda biyar ya shafa ma ofisa a hannu kafin ya ce, "Mun gode ofisa, a ci gaba da aiki." Daga haka ya ja Zulaihat suka wuce mota. Ofisa sai washe baki yake uwa gonar auduga. Suna shiga mota ta fusge hannunta don kallon ta ya kafin ya ce, "We spending the night at a hotel. Fancy. Fancy. Na gama magana." Bata ce masa komai ba har ya isa wani hamshakin hotel. Ko da ya kama masa ɗaki ma ƙin shiga ce, dole ya fice ya kwana a mota don lallaɓa ta yake ya cimma burinsa. Washe gari suka nufi gidan su Zulaihat. Tun daga kwanar anguwa jama'a ke kallon hamshakiyar GLK ɗin da ta karyo kwana.
Matasa masu zaman bakin titi banda wow ba su faɗin komai. Kai, Allah Allah suke yi su ga wanda zai fito daga motar nan. Ganin wani haɗaɗɗen saurayi da Zulaihat sun fito ya sa su sakin baki. Ɗaya ya ce, "Kai mutumina, gaskiya dadiro ya kai ma yarinyar can." Ɗaya ya ce, "Wannan daga ganin irin 'ya'yan ɓarayin nan ne ta samu za su kwashe ta. Kai baba, ashe akwai kashe kwarkwata a unguwar nan." Ire-iren charges ɗin da waɗannan matasa masu zaman banza suka rinƙa yi kenan. Allah ka shirya mana da matasanmu, ka saka musu kishin kawunansu da zafin nema, amin. Daga wajen gate wajen flowers ya tsaya. Zulaiha ta sa kai ta shige ciki don ta san Dad ɗinta bai tafi ofis ba. Ƙirjinta sai faman lugude yake yana dukan tara tara. Ga hawaye da ya ciko mata idanu. Gaba ɗaya family ɗin suna zaune saman dining table, probably having their breakfast. Ba sai an ce maka cikin farin ciki suke ba. Ta kai dubanta ga mahaifinta wanda ke ta faman saka abinci a bakin wata yarinya wadda da gani ka san ƙanwarta ce. Yarinyar ba za ta gaza shekaru 2 ba. Murmushi da hawaye ya kwabce mata, kamar daga sama ta ji an ce, "Anti Zulaihat." Gaba ɗaya suka juya suna kallon Imtihal wace ta yi maganar. Zulaihat ta ɗago kai, hawaye na bin kuncinta. Da gudu Imtihal ta tafi da ta rungume ta. Tana faɗin, "Anti Zulaihat, kin dawo? Kin dawo kenan ko? Ba za ki sake tafiya ki bar mu ba ko?" Zulaihat ta ɗago fuskar ƙanwar tata tana ganin yadda ta girma sosai. Kan ta samu zarafin magana sai saukar mari ta ji a fuskarta. Ta ɗago tana duban mahaifinta da ke famar huci kamar zaki. "Wani iskancin kika zo min gida, watsatsiya kawai?" Dafe fuskar ta tana duban mahaifinta, hawaye na zuba. Anti ta ƙaro so riƙe da ƙaramar ɗiyarta tana tafe hannuwa. "Dad, ka yafe ni please." Bata kai aya ba ya shiga figar hannuwanta suka nufo waje. Kicibis suka yi da Umar da ke tsaye cikin shirt ɗinsa mai layi-layi long sleeve. Ya yi folding hannaye rigar zuwa elbows ɗinsa. Jifa da ita Dad ya nufi Umar a zuciya yana faɗin, "Wane ne kai dan ubanka, who are you?" Har ransa ya ji zafin zagin da baban Zulaihat ya masa. Ba dan yana neman ko ta wani hanya Zulaihat ta yarda da shi ba, da ya cire wa mutumin nan rashin kunyarsa. Umar ya durƙusa ya ƙasa yana gaida Dad. "Ba wannan na tambaye ka ba, me kuka zo yi gidana?" Umar ya ɗan sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Baba, please kar ka mana mummunar fahimta. Ni nan masoyin Zulaihat ne." Ya ɗan juya ya kalli Zulaihat da ke zubar hawaye. Kafin ya dawo ga dubansa ga Dad, sannan ya ci gaba da faɗin, "Dama baba, mun zo ne Zulaihat ta nemi yafiyarka." Sannan ya ɗan yi shiru. Dad ya katse sa da faɗin, "Sannan me?" Umar ya ce, "Sannan ni maneman aurenta ne." Kwaɓe babbar rigarsa Dad ya yayyo kan Umar, ya jawo sa ya shiga lakkaɗa masa yana faɗin, "Ni za ku nuna wa bariki ɗan ƙwal uba? Tun kan a haifi ubanka na yi nawa barikin. Shege maras kunya, ka kwaso ƙafa uwa mutumin arziki. Wannan fuska taka da ƙyar idan tana sallah da an ganka fulbe sak, amma wannan ido naka da gani ka ci uwar duniyanci." Zulaihar har ƙasa ta tsuguna tana kuka sosai take ba wa Dad haƙuri. Ya jiyo kanta yana runtumo mata wasu manya-manyan ashariya yana faɗin, "Sai kin gane kurinki yau." Jiyo ɗin bayi ma flowers ya ɗauka ya yi kanta. A tamanin Umar ya ƙarasa ya kare ta, Dad ya yi ta lafta masa. Dad yana faɗin, "Ka matsa min ko na kar ka." Da ƙarfin gaske Umar ya finciko tiyo ɗin daidai sanda maƙota suka soma shigowa. Dan dama sun san gidan Alhaji Sale Bushasha haka ne take faruwa idan matarsa ta samu rahoton an gansa a hotel. Yaransa kam ai ya zame masa jiki. Wannan baƙin dalili na ɗaya daga cikin abin da ya sa Zulaihat ta shiga duniya. Umar ya ci gaba da faɗin, "Ina son Zulaihat, ina son ta, kuma dole ka aura min ita ko ka ƙi ko ka so, ko mu tafi wani wajen daban mu yi aure. She is here to repent her mistakes. Why is it so hard for you to forgive her? What kind of parent are you? Shin ba za ka gode ma Allah ba ya shirya maka da ɗiyarka?" Ya sassauta murya kafin ya ci gaba da faɗin, "Haba, haba baba, a lot people suna neman nasu yaran su shirya ba su shirya ba. Please don't be selfish. Give her a chance to start again. She is only human. She made mistake. Dan Allah ka yafe mata, ka aura mana juna." Duk rashin kunyar Alhaji Bishasha da rashin ganin girman mutane, yau sai da ya kasa tankawa Umar. Mutane kuwa sai jin daɗi suke suna jinjinawa wannan saurayi. Ga wayanda suka san Zulaihat cewa suke ta yi sa'ar miji, ta huta da fitinannen gida. Anti kuwa taɓe baki ta ce, "Mijina, idan ka cika ɗan halas ka aura wa Zulaiha wannan saurayin. Ba ita ta iya samo miji a bariki ba? Ka duba yanda rankatakaf anguwar nan aka fito aka yi mana ca suka baka kunya. Wallahi ka aura mata shi kowa ya huta. Jarababbiya mai halin uwarta." Alhaji Bishasha ya kaɗa kai kafin ya ce, "Kin yi gaskiya. Dama ban san wani munafurcin ma da iya yi ba ne ya dawo da ita muna zaman zaman mu.
Ya juyo ya kalli Umar ya ce, "Ba ta sadaki, miƙa mata hannunta." Ɗago kai ta cike da al'ajabi tana duban mahaifinta. Umar ya gyaɗa mata kai alamun kar ta ji tsoro. Alhaji Bishasha ya kalli almajiran da ke leƙowa ta gate ya ce, "Kai, kira min Salau mai goro da Malam Tanimu, Allah ya sa ba su tafi kasuwa ba." Yaran suka tafi a guje. Alhaji Sallau da Malam Tanimu sun sha mamakin kiran da maƙocin nasu ya masu, don ko ba zaman mutunci suke yi ba ma. Bayan sun hallara ne Alhaji Bishasha ya ce, "To, ku ne shaidu. Dama a musulunce bayan sadaki, alwali sai shaidu, shikenan aure ya ɗauru." Sun sha mamakin jin wannan furuci nasa dan ba su san da dawowar Zulaihat ba. Take aka ɗaura auren Zulaihat da Umar kan sadaki ₦100,000. Don ko iyakacin ₦1,000, don ko iyakacinta kenan a jikinsa, sai wasu 'yan canji da ba a rasawa. Zulaihat ba ta taɓa tunanin abin na mahaifinta ya kai haka ba. Tabbas she should just stop deceiving herself, thinking ko asiri ma aka wa mahaifinta. Zunzurutun halinsa ne. Ubangiji ka ba mu iyaye na gari da ‘'ya'yaye na gari, amin. Kai, ita ko a fim ma bata taɓa karo da irin wannan aure nata ba. Abu kamar almara, gashi ta zama matar Umar wai. Bayan ɗaura aure za ta shiga cikin gidan ya ce, "Ina za ki je?" Ta ɗago tana kallon mahaifinta, girgiza kai kafin ya ce, "Ai bari ki ji na faɗa maki. Kwabo kwabo wannan nawa ba kya gani. Me za ki shigar min gida ki yi? Maza wuce ki bisa can maki, kuma baki gama ganin rayuwa ba." Za ta yi magana ya nufo ta yana neman abin ranuma ya ce, "Fice na ce, fice min daga gida, annoba kawai. Wannan yarinya farin ƙafa ne da ke da uwarki, tunda na rabu da ku nake samun nasara." Haka da ta Umar ya yi saurin tare ta, ta faɗo jikinsa. Alhaji Bishasha har da karkaɗa hannu alamun an zubar da datti kafin ya maida sakatar gidansa ya kulle. Ɗago ido mai zubar hawaye ta tana duban Umar. Da sauri ya rungume ta yana faɗin, "It is okay. You have me, kinji? I will never leave your side. I will always be here, kinji?" Kasa ce masa komai ta sai kuka da take yi da iya ƙarfinta. A haka ya buɗe mota ya saka ta. Ya dawo driving seat ya zauna ya soma tuƙi, suka fice daga layin. Kai tsaye hotel ɗin suka koma. Bai bari ta yi tafiya da ƙafafunta ba, cak ya ɗauke ta. Ya nufi building ɗin da ita, he just acting like an angel. Duk wanda ma ya gansu dole ya rantse Zulaihat ta yi dacen mai santa. Ya kwantar da ita a ɗaki ya masu placing order, sannan ya dawo ya shiga ririta ta tamkar ƙwai. Gaba ɗaya ya daɗa dulmiyar da ƙwaƙwalwar Zulaihat. Sabuwar soyayya sai ringa gina mata a zuciyarta har ta kawo point ɗin da tabbas Zulaihat ta yadda Umar nadama yayi tunda duk ya mata waɗannan abubuwan. Ƙarshe sakewa da shi ta saka wuni suna zallar soyayya a ɗakin hotel ɗin nan. Sallah ne kurum yake raba su. Kan tana kwance bisa ƙirjinsa yana shafa gashin kanta, lokaci guda yana hango fuskar masoyiyarsa Zubaida, wacce he's doing all this ne to get her. Jiyo muryar Zulaihat ya tana faɗin, "Mine, to yanzu baka tsoron Tarik ya mutu? Allah fa zai kama ka." Murmushi Umar ya ɗago ta zaune ya manna mata kiss a kumatu kafin ya ce, "Ba zai mutu ba insha Allah, sweet. Ki daina saka damuwa ma ranki. You will testify and Jalal will be out of jail. Ni ma na tausaya masu shi da Zubaida. They have been through a lot. They deserve to be happy just like us. In spite of everything we went through, daga ƙarshe mun kasance tare ma. So su ma za su kasance tare." Murmushi ta ta rungume ta kafin ta ce, "I love you, mine." Bai amsa ta ba sai squeeze nata da ya soma yi. Zuciyarsa na raya masa tamkar Zubaida ce a tare da shi. Haka suka kwana suka wuni suna faranta ran juna. Kwanan su 2 a garin Yola kafin suka koma hanyar Abuja da sassafe. Ina so na je Abuja da kaina, Abdallah. Na kasa samun sukuni har sai na gansa. Ina so satin da za mu shiga komai ya zama ready, sannan bana so kowa ya san wannan batu, kama daga mutanen cikin gida har na waje. Ga dukkan alamu mugun mu ma yana tare da mu, sannan baya fata Modibbo ya dawo gare mu. Abdullahi, wannan magana daga ni ne sai kai, babu third party sai ko ubangijinmu. Shatima ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Insha Allah komai zai zama ready, Abba. I will have everything under control. Albarkar ku da addu'o'inku ba za su taɓa faɗi ƙasa ba albarkacin fiyayyen halitta, Abba." Mai martaba ya gyaɗa kai kana ya ce, "Tashi ka je, Allah ya maka albarka." Shatima ya kuma rusunar da kai kafin ya ce, "Amin, Abba," sannan miƙe a ladabce ya fice. Suna zazzaune a falo suna kallon labaru a tashar Al Jazeera. Malam Liti ya sallama, Mamsi ta amsa masa gami da masa izini. Malam Liti ya rusuna kafin ya gaida Momi. Kausar da Asma suka gaida sa kafin ya ce, "Hajiya, dama wasu baƙin Turawa ne kuka yi." Mamsi ta ce, "Baƙin Turawa, Malam Liti?" Malam Liti ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya, ba baƙaƙen fata ba ne." Mamsi ta ce, "To Malam Liti, bismillah, a shigo da su." Da sauri Malam Liti ya wuce masu iso.
A mamakin su ba kowa bane ba illa Miss Felix de Colina, abokin kasuwancin Papi na ƙasar Holland kafin su dawo Najeriya, da kuma Anthony Hamud, tsohon lauyan kamfanin Papi, shi ma tun suna ƙasar Holland. Inna ta dube su sheƙeƙe kafin ta ce, "Aure Umaru?" Bata taɓa kiransa da sunansa ba sai yau.
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu.